Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida masu albarka, malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan gida mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala ga mu ɗauke da wani sirri wanda ke take na halakar da abokan gaba da kuma yayewan baƙin ciki insha Allahu. Wannan ƙasida na sirrikanta ya zassana layar hasir inni gulubtu fantasir. Ana karanta wannan baiti, wanda ya karanta wannan baiti a bisa abokin husumarsa, ma'ana maƙiyinsa, lamura za su masa ƙunci. Haka kuma wanda ya shiga cikin baƙin ciki da ɓacin rai kuma ya rasa ta inda wannan abun ya same shi, to ya karanta waɗannan baiti ƙafa 45 da niyyar yayewan baƙin ciki. Allah zai yaye masa damuwa, amma ya kasance a tsaye yayin da yake karanta wannan baiti insha Allahu ta'ala. Sirrinsa na biyunsa shine fab'as ala ada'ina sauɗa azabi ma'ahusir. Wanda ya karanta wannan baiti a bisa maƙiyinsa ƙafa 300 da niyyar halaka shi, haƙiƙa Ubangiji zai salauɗar masa abin da zai shagaltar da shi a cikin kansa da dukiyarsa, kuma Allah zai azabtar da shi da nau'o'in uƙuba da azaba. Kuma kwana 7 ake yi ana karanta shi a gaban wuta ko a cikin zafin rana. Da izinin Allah, dukkanin wanda ya karanta wannan baiti a bisa maƙiyinsa, fab'as ala ada'ina sauɗa azabi ma'ahusir, a bisa maƙiyinsa da niyyar halaka shi, to insha Allahu zai ga, ya jira ya ga abin da zai same shi. Ana karanta wannan baiti ƙafa 313 insha Allahu ta'ala. Wannan sirri mujarrabi ne wannan littafi. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo sirrukan wannan littafi da izinin Allah na ya zassana layar hasir. To yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Kada a manta da alamar like da danna subscribe da taɓa ƙararrawar sanarwa. Insha Allahu ta'ala ku ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa, ku kasance da mu. Insha Allahu za mu kama kawo sirrika iri-iri daban-daban banda izinin Allah. Ku dai ku ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa. Mun gode, mun gode. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.